Kuma malamai suna cewa ana samun kuskure ne a ɓangaren aure daren farko. Daren farko da aka kawo ta yiri amarya, nan za ka building ɗin rayuwarka. Amma in ka zama sha-sha-sha, to a nan za ka iya wargaza rayuwarka. Ka yi haƙuri. Kamar yadda Imamu Hassan al-Basri yana cewa, aka ɗauko min wata mata aka kawo, ya ce shekara 20 da 'yan kai muka zauna da wannan matar. Ya ce wani abu bai taɓa shiga tsakanin ba sai sau ɗaya, shi ma sau ɗayan wani abu ne da gangan na yi cikin abin da ta gaya min ba ta so na yi, don in ga me zai faru, ko muka yi sulhu, mutuwa ce ta raba mu. Irin wannan haka ake son aure, mutu ka raba. Ya ce ana kawo ta amarya, ya ce daren farko yana shiga, ya ce ta tashi su yi nafila, suka yi nafila, suka zauna, aka yi wa Allah yabo da godiya. Ya ce bari in yi miki addu'a, sai ɗaura hannunsa zai mata addu'a. Ta ce ya Imam, dakata. Ya haɗu da gidan 'yar malamai kenan. Ta ce kaga yadda kake da kima da daraja a garin nan, inda za a shelanta ana neman 'yan mata, ya ce za a kawo mata 1000 gidan nan. Ce amma duka sai Allah bai yi rabon su, ni Allah ya ni ne rabonka. Ni ma haka fa, da baba na zai shelanta yana neman maza, za samari 1000 za su je ƙofar gidanmu su tsaya, amma duk sai Allah ya hana su, rabon ka din ne, ni ne Allah ya kawo. Ya ce ya Imam, gaya min me kake so in yi, me kake so in ba ka so in bari. Wannan gidan na shigo ne mutu ka raba. Ya ce lalle kin yi magana. Ta samu huɗuba mai kyau. Sai ce ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. A wannan daren duk abin da ka karanta mata yana nan a memory ta kaf a zaune, noted. Za ta ce, ta ce na ji, ban son kaza, ban son kaza, ban son kaza, ya to shikenan. Sai ce amma ke ma ai ba daga sama kika faɗo ba. Shi ma sai ya tunani, ya yi amfani da hankalinsa, kina da yan uwa da dangi da kaza da kaza da kaza da kaza. Ina godiya Allah da Allah ya azurta ni da ke. Me kike so in yi? Me kike so ba kya so in bari in bai saba shari'a ba? Ai ba a muɗa musu hanya. In bai saba shari'a ba, ko bai ci karo da ra'ayyuka na ba, ko ba haka ba? Tana buɗe baki sai ta ce ya Imam, abin da kake so shi nake so, wanda baka so ba na so. Matan yanzu fa, a ala nan kawwa wa wangana yan yi sun an fata wa kwasaiwa. Allah ya rufa mana asiri. Sire yayin sire ke malamu ko makedwa. A jirem gulimin. Allah ya rufa mana asiri. Amma ka duba yadda ta yi amfani da tunaninta, ta yi amfani da kwakwalwarta. Shi yasa ka tashi aure, ka duba wajen da yake da ɗan abin nan, akwai ɗan tarbiyya, akwai ɗan addini, akwai hali na gari, to za ka samu nutsuwa. Dan malamai suna cewa matarka ita ce rayuwarka. In kai missing ɗin wajen zaɓar mace, sai ta zuba maka pressure, ka je ka mutu a banza a wofi. Allah ya rufa mana asiri. Yayyai ya ce ta ki faɗa. Ya ce da na matsa mata, ya ta ce to ya Imam, ban san abu kaza, ban san abu kaza. Ya ce an yi an gama. Ya ce shekara 20 da yan kai muka zauna tare da ita, mutuwa ce ya raba mu, ba mu taɓa yin faɗa ba. Ya ce sai cikin abin da ta faɗa guda ɗaya ta ce ba ta so ne da gangan, in ga me zai faru. Ya ce shi ma a cikin ɗaki ba wanda ya sani, muka yi sulhu. Haka ake son matan kirki, haka ake son mazan kirki. Amma yanzu mu muna da matsala, ni ma in kai ƙara, ita ma ta kai ƙara, wani ya kai ƙara, duk mu ba haɗa dangi a cakuɗa al'amura, ana cikin bala'i. A'a, in za ka yi aure ka zauna ka yi tunani.